الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma farin cikin haɗuwar mu a wannan yammaci na Juma'a, yau na watan Arabiya, wanda ya dace da 28 ga watan 5 a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan 8 shekara ta 2001 miladiya. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a daidai wannan lokaci a wannan masallaci namu mai albarka na Usman Ibn Affan. Da yawa daga cikin malamai shine su surorin Makka ɗin suna mayar da hankali ne dangane da aƙida. Amma bincike ya nuna cewa surorin Makka waɗanda aka saukar da su kafin hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam, sawa'un cikin garin Makka ko wajen Makka, ba tauhidi ne kaɗai abin da suke magana a kai ba. Suna magana akan tauhidi, suna magana akan abin da ake kira al-akhlaq, wato ɗabi'u da ta'adu da kuma halaye na gari, irin wanda ake so mutum ya gino a kai. Ɗauki misali guda ɗaya da suratul Isra, wanda mun yadda cewa sura ce Makkiya, kuma mun yadda cikin al'amuran da tafi mayar da hankali a kansu akwai magana akan aƙida da tauhidi da kaɗaita Ubangiji, da kuma wani ɓangare na kissoshin waɗanda suka gabace mu, musamman Yahudawa, domin mu ɗauki izina ta yadda suka saba ma Allah da irin sakamakon da Allah ya musu, don kar mu auka ramin da suka faɗa cikinsa. Amma tare da haka da dama daga cikin ayoyinta suna magana akan ɗabi'u da akhlaq. Ubangiji ta'ala ya ce da manzansa sallallahu alaihi wa sallam, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Wannan tauhidi ne. Amma da ya ce wa bil walidayni ihsana, wannan ɗabi'u ne da halaye da akhlaq. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Duk wannan abu ɗabi'u ne da halaye na zaman tare. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Duk wannan ɗabi'u ne da kyautatawa zuwa ga maraki, talaka da jiyayye wanda yake da kamfar hannu. Waɗannan duk ɗabi'u ne. Wa in ma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Ɗabi'u ne waɗannan na gari. Idan an roƙe ka abu baka da shi, kamar yadda martani da zance mai daɗi, ko da ba a samu dinari ko dirhami a wurinka ba. Da dai sauran ayoyin da suka biyo baya. To janibi na aƙida yana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, domin shi ne harsashin da kowane irin gini ke hawa a kansa. Idan aka ce mutum ba ya da aƙida ko imani ko tauhidi, to dukkan yadda ya gyara ɗabi'unsa babu yadda za a yi ci ribar hakan gobe kiyama wajen Allah. Haka duk irin yadda ya yi ibada, ibadarsa ba za ta zama karɓaɓɓaya ba har sai an gina ta akan harsashi na imani. To da yawa daga cikin yan uwa Ahlus sunna ba sa sakaci wajen aqida, waɗansu ma har wuce gona da iri suke yi don ƙoƙarin gyara aqida da yaƙar duk abin da ka iya kawo masa cikas, wato shirka. To amma akan yi sakaci ƙwarai da gaske dangane da abin da ya shafi ɗabi'u da kuma halaye waɗanda ya kamata a ce mutum ya rayu a ƙarƙashin su. Su ɗabi'u irin da biyu ne, ko dai su zama munana, akan ji su ne don a nisance su, ko kuma su zanto kyawawa, akan ji su ne domin a siffanta da su. A nan cikin zance na yau Na kasa su gida biyu. Bangare na farko, rukuni da ya shafi ɗabi'u munana waɗanda akan samu musuffanta da su sakamakon gajiyawa irin tamu a matsayinmu na ɗan adam. Ɗan adam yana da ɓangarori na rauni. Daga cikin rauninsa akwai jahilci, akwai zalunci, wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sannan daga cikin rauninsa akwai musu cikin abin da yake da hujja ko abin da baya da hujja, wa kana al-insanu akthar shay'in jadala. Daga cikin raunin ɗan adam akwai gaggawa. To waɗannan nau'ika na rauni da ɗan adam ke da su shi ke sa wani lokaci ga ya san abu mummuna ne, amma sai ya kasa mai san sa, ya kuma san abu kaza kyakkyawa ne, amma sai ya kasa zakke masa, saboda rinjayar shaitan, saboda jahilci, saboda annafsul ammaratu bisu, zuciya da ke umarninsa da mummunan aiki. Da haka zan faɗi waɗannan ababai dan tunatar da kaina a karan fari da kuma tunatar da ‘yan uwana musulmi domin mu gudu tare mu tsira tare. Cikin munanan halayen da ake samu mukan siffanta da su a dukkan ɓangarorinmu na rayuwa, da malamanmu da shugabanninmu, sarakuna ko 'yan siyasa ko 'yan boko ko 'yan kasuwa, akwai cuta ta hasada. Ko da a larabci abin da ake kiranta alhasad, Bahaushe ya hausantar da kalmar ya ce hasada. Ita kuma hasada fassarar ta shine tamanni zawali ni'matul ghayr, ka rinka burin ina ma ni'imar da Allah ya baiwa wani ya rasa ta, ni'imar da ya samu ta hauhawar kasuwancinsa da haɓakar jarinsa, ina ma ya samu karaya, ina ma ya samu tasgaro da shi baya. Ni'imar da ya samu ta muƙami ko sarauta ko mulki, ina ma a ce ya rasa, ina ma ya hasarar wannan matsayi. Ni'imar da yake da ita ta koshin lafiya, ni'imar da yake da ita ta ilimi, ni'ima ta farin jini a wurin jama'a ko karɓuwa, ta dukkan wani abu da Allah ya ni'imta shi da shi. Lokacin da duk Allah ya arzuta dan uwanka da ɗaya daga cikin dangogin ni'imomin da muka yi bayani da ma waɗanda ba mu yi bayani ba, sai ka ji kana faɗa da wannan abin da Allah ya baka a cikin zuciya, to ba da shi kake ba, kamar kana ƙalubalantar Ubangiji ne. In da kake yi cewa me yasa Allah ya haka, kana protest ne ga Ubangijinka, dan me Allah ya haka? Dan Allah ne ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mu ne muka raba rayuwar mutane a nan gidan duniya, muka fifita wani akan wani, mu ne muka baiwa wani mulki muka hana wani, muka baiwa wani ilimi muka hana wani, muka baiwa wani karbuwa muka hana wani, muka ba wani dukiya muka hana wani, wani kyawun jiki da koshin lafiya wani ko muka hana shi, muka bai ma wani ƴaƴa wani ko muka hana shi. Qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kasafin daga wurin Ubangiji yake, kisma ce ilahiyya. Dan adam baya da ruwa ko jiki wajen gudanar rabon arzikin mutane ko mukaman da suke samu a duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, muka ɗaukaka sashin su akan sashi ta fuskar darajoji, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, dan ɗaya ya ci moriyar ɗaya. Ga wani da kuɗi amma baya da haja, ga wani da haja ko babu kuɗi a wurinsa, sai muka kimtsawa wani buƙatar haja dan ya ba da kuɗi, shi kuma wani muka kimsa masa buƙatar kuɗi dan ya karɓi kuɗin ya ba da haja. Muka sa wani ya zama yaron wani, wani uban gidan wani, wani mabiyin wani. Dole shugaban ɗaya ne, sauran mabiya ne. To wannan haka Ubangiji ta Allah ya ga dama. To yayin da kace ba haka ba, to sai ya kasance kamar kana faɗa da irada ta Ubangiji da masi'a ta da kuma ganin damarsa. Kuma haka da ɗabi'a ce ta Yahudu, wadda kasirun min ahlil kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan 'azima. Dan haka bai dace mutum ya siffanta da siffar waɗanda suke Yahudawa ba.
Domin cikin taɓaɓɓu a bayan Allah Yahudu su ne kan gaba. Ina jin Iblis ne kaɗai ya fi su, amma taɓaɓɓiyar al'umma a duniya ita ce al'umma ta Yahudu. Da haka aka la'ance su akan harshen Annabi Dawud da kan harshen Annabi Isa ɗan na Maryam. Hadisi ya tabbata daga Zamra ibn Sa'laba, Allah ya kare da a gare shi. Manzo Allah ce la yazalu an-nasu bi khairin ma lam yatahasabu. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar ba su yi wa junan su hasada ba. Abun nufi, alamun ci gaban kowace irin al'umma, ci gaban kowace unguwa ko karamar hukuma ko jiha ko al'umma ko generation na mutane, jil bi kamilihi min an-nas, alamar ci gaban wannan generation na mutane a samu akwai rangwame na hasada a cikin su. Amma matuƙar akwai hasada, to tana gadar da ci baya ga mutum shi kadai da kuma jama'a a matsayin su na jama'a, ga unguwa ita kadai da gari ko jiha a matsayin ta na jiha. Yayin da ya kasance yan kasuwan muhasada ta mamaye tsakaninsu da juna, to wani baya son ci gaban wani, in ya ga zai ci gaba ma ƙoƙari yake ya dace wanda ci gaban su ci gaban garin ne gaba ɗaya. In ɗan siyasa masu mulki suna hasada wa juna, wani so yake karya wani, ko da shi baya da ƙarfin da zai tsaya a gurbin wani bayan wani ya karye. Haka in malamai suna hasada da juna, haka in ɗaiɗaikun jama'a suna hasada da juna. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya rawaito shi, hadisi ne hasan. Manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisin daban da Imam al-Bazzar ya fito da shi a cikin littafin sa Musnad, hadisi ne hasan daga Abdullah ibn Zubayr ibn al-Awwam. Manzo Allah ce dabba ilaykum da'ul umam qablakum, dabba ilaykum da'ul umam qablakum. Yace ya laɓaɓo cikin ku, ya shigo cikin ku cutar waɗanda suke kafin ku. Menene cutar waɗanda suke kafin mu? Kuma ma su wane ne kafin mu din? Galibi in manzon Allah ya ce waɗanda suke kafin ku, baya nufin mutanen Annabi Shu'aibu ko mutanen Annabi Salihu. Galibin zance ana nufin Yahudu ne da Nasara. Dabba ilaikum da'ul umami min qablikum, cutar waɗanda suke kafin ku ta lalabo cikin ku. Wata cuta ce? Al-hasad wal baghdha, hasada da kuma ƙeta ko kiyayya. Manzo Allah ce wal baghdha hiya al-halika, kiyayya ko ƙeta ita ce mai aski. Sai ce ama inni la aqulu tahliqu sha'r, ba wai ina nufin cewa tana aske gashi ba ne, walakin tahliqu din, tana aske addinin mutum. Gwargwadon yawan mugunta da kiyayya da ninkufarci da ke cikin zuciyarka, gwargwadon yadda kake sare, kake sassabe, kake kundumi ga shajartul imani da take cikin zuciyarka, kake sassabe ta, kake mata illa. A wani hadisin daban daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yajtami'u fi jawfi 'abdin ghubarun fi sabilillah wa fayhu jahannam. Abu guda biyu ba za su taru a cikin jikin mummuni ɗaya ba. Abu na farko gubarun fi sabilillah, kura wanda ke rufe jikin mutum ko gashinsa wajen gwagwarmaya don yaɗa kalmar Allah. Wa fayhu jahannam, abu na biyu a raɗaɗi ko zafi na wutar jahannama. Wannan abin guda biyu ba sa taruwa. Duk wanda ya yi gwagwarmaya wajen yaɗa kalmar Allah har kuma ya yi buɗe-buɗe da kula wajen yaƙi ko gumurzu ko isar da kalmar shahada inda ba su riga ta je ba a cikin ƙasashen da maguzanci ya kaka gida a kusa ko nesa, to duk wanda ya samu kansa a cikin wannan, to wutar jahannama babu shi babu ita. Manzo Allah ya ce wala yusammu fi jawfi abdin al-iman wal hasad. Haka gangan jiki ɗaya baya karɓar bakuncin waɗannan al'amura biyu, imani da hasada. In akwai imani ko kwara babu hasada. In hasada sai ta gida, to imani zai fice gaba ɗaya ko kuma ya ragu. Gwargwadon girman hasada, gwargwadon yadda aka rasa imani, gwargwadon ƙanƙantarsa, gwargwadon yadda imani ya bunƙasa. In ya bunƙasa ya kai ba to ba a samun hasada a cikin zuciya. Wannan hadisi ne Hasan, Ibn Majah ya rawaito shi. Hadisi na ƙarshe da zan kawo mana a wannan ɓangare daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare da gare shi. An ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ayyun nasu afdal, cikin mutane wa yafi? Sai manzon Allah ya ce kullu masmumul qalbi saduqul lisan, kullu Makmumil qalbi saduqul lisan. Yace dukkan mutumin da ake kira makmumul qalb sannan kuma saduqul lisan. Sahabbai suka ce saduqul lisan na arifuhu, idan an ce mai gaskiyar harshe mun sani mutumin da baya ƙarya cikin zancensa, mutumin da ke kirda don gaskiya ya faɗa baya ƙarya. Amma manzon Allah a larabci da kuma ga wata kalma da mu a kamus ɗin mu babu, ba mu san ta ba. Menene makmumul qalbi bil kha? Sai manzon Allah ce huwa taqiyyu an-naqiyyu la isma fihi wala baghya wala jilla wala hasad. Idan ka san makmumul qalbi ga fasara, huwa taqiyyu, bawa taqiyyu mai tsara dokar Allah, yi na yi bari na bari, annaqiyu ta kaske ta fuskar ma'amalolinsa na rayuwa, la barar wa la dirar, ba ya cuta, ba a taimakawa da shi a yi cuta, ba a haɗa baki da shi a yi zamba cikin aminci. La isma fihi, ba ka ganin tasirin zunubi ta tare da shi. Akwai gajiyawa, amma rinjayen alherinsa ya buke wannan gajiyawar tasa. Wala bagya, ba azzalimi ba ne, baya zaluntar mutane ko a jininsu ko a dukiyarsu ko a mutuncinsu. Wala hilla, baya da kullun zuci irin muguntar nan. Wala hasada, sannan baya wa kowa hasada. Duk abin da Allah ya baka ya ce Allah sai ya karɓi. Wannan hadisi sahihi ne, Ibn Majah ya rawaito. To a taƙaice waɗannan hadisi ya ɗan uwa suna jan hankalin mu ƙwarai da gaske wajen mu ga mun yanki zukatan mu, in yaki zuciyata ka yaki ta da kowa ya yaki zuciyarsa, wanda yake jin nan da wanda kafir zai kai masa, cewa lallai mu nisanci hasada tsakaninmu da junanmu. Abu na biyu daga cikin mummunan ɗabi'ar mu ko waɗanda suke zurwa da haini mai fuska biyu. Zurwa da haini shi ne wanda ya fi ha'ula bi wajhi wa ha'ula bi wajhi, ya zo nan da wata fuskar ya je can da wata fuskar, kamar hawaii yake ya talawwana fa yakunu abyad ahyanan wa ahyanan aswad wa ahyanan ahmar wa ahyanan ahmar wa Azraq wa asfar, ko ya zama fari ko baki ko shuɗi ko rawaya, haka dai. Shi yakan saje cikin dukkan mutane in ya je cikin su. In ya je wajen maɓarnata shi maɓarnaci ne, in ya zo wajen ma'abuta alkhairi kuma sai nuna shi ma ma'abutan alkhairi, in ya zo wajen yan sunna shi dan sunna ne, in ya zo wajen yan bid'a kuma shi dan bid'a ne, ba ya da aqida. Zulwajhaini kenan. Yana tare da kai, yana tare da abokin adawarsa, yana tare da kai, yana tare da wanda ya kashe mahaifinsa, yana cikin wannan jam'iyyar, yana cikin wancan jam'iyyar, shi yana cikin kwamiti na kamfen ɗin wani, kuma yana cikin kwamiti ɗin kamfen ɗin wani, ya karɓi kuɗin wani, ya karɓi kuɗin wani. Zulwajahaini kenan. Akwai su a cikin masu addini, akwai su a cikin 'yan siyasa, akwai su a cikin 'yan kasuwa, akwai su a cikin gama garin mutane, talakan da bai da kokobo wa amma sai yan zulwajahaini. An karɓo daga Muhammad ibn Zaid. Muhammad ibn Zaid jika yake da Abdullahi dan Umar. Yace waɗansu mutane sun zo sun samu Abdullahi dan Umar, suka ce da shi, mukan shiga wajen sarakunan mu ko shugabannin mu da wata fuska, mu faɗi wani zance wanda in mun faɗo sai mu faɗi kishiyarsa. Menene matsayin wannan abin da muke yi? Sai Abdullahi dan Umar ya ce kunna na'uddu li hadha nifaqan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kunna na'uddu hadha nifaqan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ai mun muna ƙirga wannan munafinci ne a zamanin manzon Allah. Ka je nan da wata fuska, ka je can da wata fuska daban, wurin ɗaya ko mutane ko wurin jama'u guda biyu. Da haka a nan wurin dole ka tsaya ka zanto garau kake, kana da manufa a rayuwa, in manufar siyasa ce, in manufar addini ce, in manufar kasuwanci ce, a san ka kai shi ɗaya, kar a san ka la ilaha illa wa la ilaha haula. Kare zanto kana da wannan, kana tare da wannan zaka faɗa abin da ya musu daɗi, kana tare da wancan ba abin da ya musu daɗi, kuma abin da wannan suke kai kike waɗancan ne, kenan kai baka da aƙida, baka da manufa a rayuwa. Wannan hadisi da Abdullahi da Umar, Imam Bukhari ya rawaito. An karɓo daga Ammar ibn Yasir ya ce manzon Allah ya ce man kana lahu wajhani fid dunya kana lahu yawm al-qiyamati lisanan min nar. Duk wanda yake da fuska biyu a nan duniya, ranar tashin kiyama za a masa harshe biyu na wuta. Dukkan mai fuska biyu a nan gidan duniya, ranar tashin kiyama za a masa harshe biyu na wutar jahannama. Wannan hadisi Sahihi ne, Abu Dawud da Ibn Hibban suka rawaito. A kan Abdullahi ɗan Umar sai ana ƙirga abin a matsayin nifaqa. Nifaqa ko babban abu ne. Tarayyar wannan abin da inda ya tarayya da nifaqa, wato a nan ta ce wani abu, a can ta ce wani abu, kamar yadda munafiki a harshe ya ce wani abu amma a zuciya ya ce wani abu daban. A zuci ta ce amma a harshe mummuni. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله يقولون بافواههم ما ليس في قلوبهم يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. Kullum abin da harshe ya faɗa daban da abin da wato ainihin zuciya ta ƙunshi. An cewa annifaq suna annifaq domin daga annafiqa ne. Annafiqa shine ramin yin yawa. Ina jin kun san yin yawa. In ta rami a nan gurin guda ɗaya sai ta yi gidaje da yawa inda zai huje, sai da in ta ba su annan sai ta fito. In ka je ta abu ta fito sannan sai ka tsaya ta fito, a je baka sani ba ta fito ta wuri. To shi kullum munafiki inda yayi da kai ba ne yake ba, ya saka ta aka laya wani wajen daban, ya barka a kwana tuni. To haka wanda yake da wajahani akwai tarayya da juna tsakaninsu da munafiki, akwai katamun mustarak, nas'alullahi al-afwa wal afiya. Hadisi na gaba daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, manzon Allah ya ce tajiduna sharran nas zal wajhaini, sharrin mutane a ban kasa mai fuska biyu, allazi ya'ti haula bi wajhin wa haula bi wajhin, wanda zai zo waɗannan da wata fuska ya je waɗancan da wata fuska daban. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da Imam Malik suka ruwaito shi. Jama'a mun ƙoƙari mu nisanci wannan, mu zanto kai ɗaya muna da manufa ko a aqida ko a addini ko ba a menene. Yau dama duk abin da za mu yi a rayuwa, ko kasuwanci ne ko siyasa ko boko ko sana'a, dama yana biye da addini ne. Ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ke yi mana saitin wata manufa za mu ɗauka a siyasa. Shin manufar mu tara kuɗi ko manufar mu samar da adalcin rayuwa cikin siyasa? Shin manufar mu tsayar da shari'ar Allah ko manufar kawai mu samu wani matsayi mu tara dukiya mu kai waje mu ajiye, ko mu yi fitar da daloli muna ajiyewa a cikin gidajenmu, rabin ƴaƴanmu su tashi rabi kaza, menene za mu yi? Ayoyin Alqur'ani da za su sarrafa mana yadda za mu yi. Dukkan ɗan siyasa da yake da manufa ta gari za ka samu manufar ci gaban al'umma. Ya zai ya sama musu wadataccen ruwa, ya zai ya sama musu hanyoyi, ya zai ya sama wa manoma kayan aiki na zamani da takin zamani da rance wadatacce wanda babu ruwa a ciki, za a haɓaka harkar nawa, a haɓaka noma, ya za a haɓaka ilimi ta firamare da na sakandare da na gaba da, ya za a gyara al'amuran rayuwa, ya za a tsaye da dokar Allah a ban kasa. Duk wanda yake da wannan manufar to shine yake da manufa ta addini. Abu na uku daga cikin al'amuran da ya yaɗu a cikin mu akwai algiba. Fassara ta shine yi da mutum a Hausa kenan, yi da mutane ko cin naman mutane. Idan an ce wani yana yi da mutane to yana yi musu, yana giba su ko yana cin naman mutane. Abinda ko ake nufi da suna giba shine ka ambaci aibin dan uwanka ba da nufin gyara ba, sai da nufin aibata shi da muzanta shi ko rage masa mutunci a wurin wanda ka kai labarin. Amma in na ɗauki labarin wani na kai wa wani, dan wani abin da na faɗa laifinsa ne, a zuciyata niyyata ta faɗa dan wani ne masa faɗa ya daina, ni ina masa ba zai ji ba amma zai ji ta wani, to wannan ba giba ba ce. Haka in na ga mutum yana ƙoƙarin aiwatar da wata barna, zai zalunci wani, zai damfari wani, zai sayar masa da haja mara kyau, sai na janye wanda za a sayarwa da hajar na faɗa masa hajar da za a sayar ma ba ta da kyau, wannan ba giba ba ce. Waɗansu sun yi kwanto a wani wuri dan su zalunci wani, sai na je na faɗa masa kar ka buri kaza, su wani suna nan sun shirya za su yi kaza, wannan ba giba ba ce. Amma giba laifi na ne ko laifin ka, sai in ɗauka sai in je in faɗa wani ba da nufin gyara ba, kawai dai in faɗa in more, in kashe kishirwa ta ta son in muna na maka. Wannan shi ne giba. Hadisi ya zo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, manzon Allah ce atadruna mal ghiba, ko san da ake kira da suna giba? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne mafi sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce giba shine zikruka akaka bima yakra, ka ambaci abun dan uwanka da abin da yake ki. Sai sahabbai suka ce a fara'aita in kana fi akhi ma aqul, yanzu abin da na faɗa in ya zanto laifin wani ne, na ce wani azalimi ne, kuma bincike ya nuna azalimi ne.
Na cewa da kawai ai shan taba kamar tsabu ko mashayin taba ne. Na ce mashayin giya ne ko mashayin giya ne. Yanzu wannan ma dan na faɗa shi kenan na yi gibarsa. Manzo Allah ce in kana fihi ma taqulu faqad tabtahu, ko da wannan laifin yana cikin kai gibarsa. Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahatta. In ko abin da ka faɗa babu shi ko akwai shi sai ka ƙara sharhi da bayani, ƙara gishiri kenan, faqad bahatta, to kai masa ƙage, buhutan kenan wanda ya fi giba ne, domin da ma ta bayyana giba wa ziyada, kai giba da kuma daɗi akan giba. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi da wani sa. A kenan duk abin da zan faɗa na ɗan uwana, zuciyata ita za a kalla, ko da laifin nashi ne zuciyata Ubangiji zai kalla. Me niyya ta? Inna mal amalu binniyat. In na faɗa da niyyar gyara, ba da nufin munanawa ba, ba da nufin musgunawa ba, ba da nufin in ragewa wani mutunci ba, in faɗi laifinsa da wani bai sani ba dan wani ne nisance, ko wannan ba za a ce wato na yi giba ba, wato na faɗa ne dan a gyara, dan a faɗakar da shi, dan a nasihance shi. Amma in na faɗa da nufin in ji daɗin abu, a ga a ƙara gane wani mutumin banza ne, to na yi gibarsa. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah ce man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allah rabbat al-khabal hatta yakhruj mimma qala. Dukkan wanda ya faɗa wa ɗan uwansa mu'mini abin da ba laifinsa ba, ka kaka ba masa, ka tuhumce shi da sata, ka tuhumce shi da damfara, ka tuhumce shi da kowanne, ka tuhumce shi da wani abu, ya mallake wani abin da baka san yadda aka yi mallaka ba, sai kace ai kaza ne. Ka ganci ya canza riga, ka ganci ya sai gida, ya canza mota, ya samu mukami, sai kace ai kawai kaza ne, kawai kaza ne. Ka san mutane suna da wani abu, shine sai su fassara ka da kansu. Shi idan shi ya samu kaza, to ba yadda za a iya sami ta hanyar halal sai in yayi kaza ne aka ba shi. To kai ma in ka samu sai ya ɗauka kai din ma haka ne, sai ya fassara ka da ne kansa. To kuma wannan zalunci ne, kai daban ni kuma daban, gidanka daban gidanmu daban, halayyarka daban halayyarka daban, abin da kai imani da shi daban da naka, gidan din imani da daban da naka, fahimta ta addini daban da taka. Kaga zalunci ne ka kwatanta wani da kanka, ka fassara wani da kanka. Manzo Allah ce duk wanda ya kirkira wa dan uwansa abin da baya da shi, askanahu Allahu radgatul khabal, Allah zai shigar da shi inda ake kira radgatul khabal. Masu fassara suka ce radgatul khabal shine usaratu ahlin nar, wurin da ake tara dattin yan wuta, kamar yawo da kaleba da majina ɗinsu, kamar jini da mugunya ta gyambonsu, da dukkan dattin da ke fita daga wurin ake tara shi a wani kududdufi ko tafki guda, shi ne ake kira radgatul khabal. Wurin yamtazu bi nau'ain min al'azab, ya yi fice kan wani abu guda biyu na azaba. Abu na farko tsananin wari, abu na biyu tsananin zafi. To wanda yake wa ɗan uwansa mummuni ƙagen abin da bai zo bai gani ba, nan za a jefa shi ranar tashin kiyama. Manzo Allah ce hatta ya farga min maqal, har sai in ya fita daga abin da ya faɗa. Ya zai fita daga abin da ya faɗa? In a nan gidan duniya ka je ka nemi ya yafe maka, ka fita ko baka sake yi ba, ko kuma in ranar tashin kiyama an jefa ka an yi maka azaba gwargwadon wannan zafin, don a nan baka nemi yafe wasa ba, har a kore dattin na jikinka, sannan in akwai ragowar aƙida da imani ka tafi aljanna. Amma sai ka zama musun gadi a wurin da ake kira radigatul khabal. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. An karɓo daga Ummu na Aisha, Allah ta kare ta gare ta, tace na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hasbuka min safiyata kaza wa kaza. Kaga hankalin manzon Allah yana tafiya zuwa ga kishiyarta Hafsa, a Safiya ita Aisha. Sai suke ce a me kake damuwa da wannan gajeruwar yar guntuwa da ita haka? Ta ne anna haka tana nufin wai Safiya yar gajera ce ta fi ta tsawo, dan mai manzon Allah hankalin su zai tafi wajen wata gajeren mace ya ƙyale ta ita doguwa. Da manzon Allah ya wannan zance sai ce laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajat. Kin faɗi wata kalma da za a garwaya ta da ruwan teku da ta gurɓata saboda muninta. Aisha ta ce wa hakaitu lahu insanan, na hikaito wa manzon Allah wani mutum mai kaza da kaza.
Fa qala, sai manzon Allah ce ma uhibbu anni hakaitu insanan wa anna li kaza wa kaza. Wallahi ba zan so a ce na hikaito wani ba cewa wani yana da kaza, wani da kaza, dan a bani kaza da kaza, ko da za a bani kaza da kaza a gidan duniya, na gwamnati in yi hasaran wannan abin sama da a ce na aibata wani ko na ambaci laifinsa ko kuma na abin da ɗinsa. Kaga a nan gurin ka duba wannan kalma da Aisha ta faɗa, yar gajera, kaga a halitta ɗin gajeruwa ce, ba ƙarya kai ba. To kai a kaddara ka ce wani sata ne, ba sata ba, dan ko wannan ne, ba ko wannan ne ba, sayan shi aka yi, ba sayan shi aka yi ba, yaron wani ne, ba yaron wani ba ne ba, dan duka kawo duk abin da kaga dama ka faɗa. Har kawai kana zaune a bakin titi ka shige ɗaka ta rake ka yi tsiya ka zagi kowa, ba abin da ya maka zafi, ba za a kowa, ba hisabi ranar tashin kiyama. Wannan hadisi na Ummu na Aisha, Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Hadisi na gaba daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Sahabbai suka ambaci wani mutum a gaban manzon Allah, suka ce kana la yakul hatta yut'am wa la yarhal hatta yurahal. Suka ta kana neman ragon maza ka samu wani ka gama, ba ya iya ciyar da kanshi har sai an ciyar da shi. Kuma la yarhal hatta yurahal, wannan yana iya ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, baya tafiya bayan ya ci abinci har sai ce kai wannan ta ishe mutane suka irin mai nauyin zance idan ya je hira ko ziyarar haka ko da wannan halittar su, ko ma'anar da wannan halittar su, ko ma'anar ta la yarhal, baya iya mallakar abin hawa in za a jihadi ko yaki, ba ya da jaki ko doki ko alfadari ko raƙumi hatta yurahal, har sai an ba shi aro ko an ba shi lift. So a wurin wannan aiki ne a lokacin sahabbai. A ce za a yaki kai ba ka da takobi, ba ka da bindiga, ba ka da harsashi, rabon maza kana jira wani ne ya baka, kake da riga da wando da takalmi da hula da mashin kana yawo a cikin gari kana busawa, ba ka da bindiga mai gida. So a wurin su wannan aiki ne. La yarhal hatta yurahal. Da manzon Allah ya ji sun faɗi wannan zance sai ce irtabtumu, kun yi giba. Suka ce ya manzon Allah, inna ma haddathna bima fihi, abin da muka faɗa halittar sa ne. Sai manzon Allah ce hasbuka idza zakarta akhaka bima fihi, ya ishe ka giba ka faɗawa ka faɗi dan uwanka da laifin da yake nashi ne, shi kansa giba din. Wannan hadisi hasan ne, al-Imam al-Asfahani ya rawaito shi. Hadisi ne daga Anas bin Malik, manzo Allah ce lamma urida bi marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhas yakhmisuna wujuhahum wa azfar wa sudurahum. A daren Mi'raji, Isra'i da Mi'raji, kun san Isra'i tafiyar dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, Mi'raji tafiyar daga ƙasa zuwa saman sama har zuwa inda Sidratul Muntaha inda har Jannatul Ma'wa, shine Mi'raji. Manzo Allah ce lokacin da aka yi Mi'raji da ni aka ɗauke ni zuwa ga sama, na ga waɗansu mutane da farce zako zako na ƙarfe ko na tagulla, wannan farce na su zako zako, yakmisuna wujuhahum wa sudurahum, suna ta yakushin fuskar su da ƙirjin su, suna ta yakushin kansu. Fa qultu man haula ya Jibril? Nace ya Jibril, waɗannan su wane ne? Sai mala'ika Jibril ya ce haula allazina ya'kuluna luhuman nas, waɗannan masu cin naman mutane kenan, wa yaqauna fi a'radihim, waɗanda suke shiga cikin mutuncin ƴan uwansu musulmi babu gaira babu dalili, to aibata wani, zalunci wani, su wani. Wannan hadisi sahihi ne, Abu Dawud da rawaito. Hadisi na da yawa akan wannan babin masu firgitarwa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsaye tare da sahabbai, sai aka ji wani irin ɗoyi da wari. Sai manzon Allah ya kintace wannan lokaci, sai kun san wari ne waɗannan? Suka yi ce warin masu yi wa mutane giba ke, masu yi da mutane. Wata rana wani sahabi cikin sahabban manzon Allah an wuce sai ga dusan jaki yana wari, sai ɗaya daga cikin ku zai iya zuwa ya yi kalaci da shi kumallon safe ko kuma abincin rana ko na dare. Ka ce waye zai iya wannan? Sai ce to wanda yake yi da mutane abin da yake ya fita ga wannan motar muni. Dukkan da wannan abin da ke nuna wa sai mun yaki zukatan mu duka. Abin sai kai mujahada, ya zaka ka rage, ba wanda zai ce mun hausu da mun tsira, amma magana ce ta wani ya fi wani dama dama. To shi ne dama daman ya zai ƙara, shi wanda ya nutse can ciki har wuya ya za a iya fitar daga wannan rami na halaka. Abu na huɗu a wannan ɓangare da a kan zan dakata, an nimanci.
Wato a larabta aka ce annamima, a Hausa ko annamimanci ko gulma, shine da naqal kalam min rajulin ila rajulin akhar aw min majlisin ila majlis. Ɗauko zance daga nan ka kai can, daga can kuma ka kai can, aikin sa kenan. Ya saba mu da wajahani. Wajahani shi idan ya je nan yana tare da su, in ya je nan yana tare da su. Amma shi ne gulma zai ɗauki zance ne nan wurin sai ya je can ya kai, ya ɗauki nan ya kai can, ko musamman ga mutanen da akwai rashin da jituwa da tsakanin su da juna. Kuma yana yin haka da manufar ya ɓata dama tsakanin wani da wani, ko ya ɓata tsakanin mace da mijinta, ko tsakanin wa da ƙani, ko tsakanin aboki da aboki, ko tsakanin wannan ɗan jam'iyya da wancan ɗan jam'iyya, ko tsakanin wannan malami da wancan malami, ko tsakanin wannan ɗan kasuwa da wancan ɗan kasuwa. Shi dai ya haɗa husuma, shine aikinsa. Hadisi ya tabbata daga Hudayfa ibn Yaman, Allah ya kare da gare shi. Manzon Allah ce la yadkhulul jannata namamun, mai annabi banci ba zai shiga aljanna ba. A wata riwaya ya ce qattatun, da qattat da namam, waɗansu malamai suka ce duk ma'anar su ɗaya. Al-qattat huwa an-namam, wan namam huwa al-qattat. Waɗansu malamai suka ce a'a, shi annamam shine wanda zai kasance tare da mutane, da shi ake hirar, da shi aka buɗe hiran wani, ana gamawa sai ya tace jiki kuma sai ya ce kaji abin da suwani suwani suka ce game da kai, lokacin da shi ake yi. Amma shi alqatta ba da shi ake hiran ba, amma ya koma daga gefe yana satan zancen, yana ƙoƙarin ka sa ko wanda suke da rashin ladabi irin wannan. Da za a tashi daga masallaci mu tsaya gari da malam mutum muna wani kurkur, sai wani ya zo sai na sai ji me ake cewa, ko da ba da shi ake ba, haka ko mun tsaya da malam Abdullahi, sai wani ya zo yana kara me ake cewa, ya ji rabin zance bai ji sauran ba, sai ya ɗauka sai je ƙarasa da kansa da kwakwalwarsa, zai ƙarasa sauran bayanin, tunda dai yana son dole sai ya faɗa. Ai daga can nake bayan daga Usman bin Affan, ina nan wani ya cewa wani kaza. To shine al-qattat, yastariqu sam'a ne, yadda ka san aljanun nan masu sato zancen mala'iku, to shi ma wannan yastariqu sam'a yana ƙoƙarin satar zancen mutane, ba da shi ake yi ba. To dukan su dai, in ma wancan ne, in ma wancan ne, manzo Allah ce la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba. Wannan yana cikin ahadith da wa'id. Mu ƙyale shi a yadda muke babu sharhi, dan haka zai fi tsoratarwa da firgitarwa. Wannan hadisi hadisi ne da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na gaba daga Abdullah dan Abbas, ya hararren hadisin da kuka sani. Manzo Allah ya wuce waɗansu kaburbura biyu, sai ya ce waɗannan ma'abuta kabarin guda biyu dukkan su ana musu azaba, da wannan da wancan. Yace amma azabar da ake musu, abin da ake musu azaba dan shi a ganin su dan kankane ne, bai taka kara ya karya ba a ganin su ba. Ɗaya daga cikin su yamshi bainan nas bin namima, yana yawo tsakanin mutane da annamimanci. Ɗaya daga cikin su kuwa la yastatiru min al-bawl, idan ya zo bawali baya tsarki, baya tsaya bawalin ya gama digewa sai ya tashi, ko kuma in yayi baya yin tsarki, sawa'un da ruwa ko da hoji. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Kaga a ce gulma da ɗaukan zance daga wannan majalisi zuwa wannan majalisi, daga zauren wancan malami zuwa zauren wancan malami, daga fadar wannan sarki zuwa fadar wancan sarki, daga ofishin wannan jam'iyya zuwa ofishin wancan jam'iyya, daga wannan ɗan takara zuwa wancan ɗan takara da suke kokowa kan kujera guda, ɗaukan zance daga wannan zuwa wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai jawo maka azaban kabari. Barka abin da za su baka, dan kowa kana son ka nuna kai nashi ne, kana sato masa zance ka kai masa, ka lura abin da Allah madaukakin sarki zai kama ka da shi ranar tashin kiyama. Kai tun daga cikin kabari a rayuwa ta barzakh ya shiga ciki yan security za su zo nan gurin su ji zance, sai kuma su je su kai gaman house. Zancen da za su ji ma wani lokacin ba gaskiya ba ne, wani lokacin gaskiya ne. Mun ce wanda ba ya son shari'a Allah tsine masa. To idan mun faɗa haka, haka muka ce wanda ba ya son shari'a, sai su je su ce an zagi gwamna. Kaga annan in an zagi gwamna su ne suka zage don su suna nufin me? Gwamna ba ya son shari'a. To akwai zagi ne wuce wannan?
Mun zagi kaza. Wannan ba na kadar kalama ba ne min majalisin ila majalisin. Nan majalisi ne sai ka ɗauki zance, can gidan gwamna ma majalisi ne, majalisa ma majalisi ne, sai ka ɗauki zance. Na kadar kalama min majalisin ila majalisin, da nufin barna ba da nufin gyara ka je ba. Dan in ka ɗauka da nufin gyara, aikin da na security yayi. Yan daba a unguwa kaza, yan daba a gyaran ya, yan daba a warure, yan daba a kasuwanni Mandawari, a ina ne, suna tawasa kuje, suna tawasa wuka, ana dangi, ana tsiya, sai ka je ka kai dan a ɗauki matakin doka. Wannan ya zama annabimanci. Gyara shi ne aikin ɗan security. Amma ɗan security ƙasar mu galibi manema kuɗi ne, masu imanin cikin su ƴan kaɗan ne, mun san su ba su da yawa, amma galibi manema kuɗi ne. So ake ina gwamna ya nufa sai a yi nan da shi, ina ɗan majalisa ya nufa sai a yi nan da shi, kawai don a samu wani abu. Akwai lokacin da za a zo a har haɗa kaset, a ɗauko kaset na 96 da na 95 da na 99 da na 98 da na 2000 da daidai da na 2001, a har haɗa, a har haɗa, sai a samu wani gwanin editing. Daga ce ai ranka da wahala muka samu wannan kaset, sai da muka ji jiki mutanen suka yi shi. Wani ma nan gurin zai zo ya ce ya je gidan gwamnati ya ce da shi aka zauna aka yi meeting, an ce za a yi kaza, an ce za a yi kaza. Daga Abdurrahman ibn Ghanm, manzon Allah ce khiyaru ibadillah alladhina idza ru'u zukira Allah, wa shiraru ibadillah almasha'una bin namima, almufarriquna bayna al-ahibba, albaguna lil bura'i al-aib. Manzon Allah ce zababbu cikin bayin Allah su ne waɗanda da an gansu sai a tuna Allah. Ganin su kawai sai sa ka wani ɗan ƙaramin zikiri, ba wai da ka gansu za ka yi zikiri ba, ma'ana sai tunatar da kai Allah, dan yadda Allah yake so haka suke yi, yadda manzon Allah yake so haka suke kwatantawa. In za su yi zance sai su faɗa alheri, in ba za su faɗa alheri ba da sun nufa sai su kame bakin su. Sai tunatar da kai man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan. In suna magana ba sa raki da hayaniya, in ba kiran sallah ko huɗu ba ko wa'azi ba, hira kawai ake yi, ba a jin shewarsa daga nesa. Dan sun san waqafin fi masjidika wa ghadab min sautika inna ankara al-aswat li sawt al-hamir. In suna tafiya ba sa yanga, ba sa kafafa, ko da suna da sarauta, ko da suna da matsayi, ko da suna da muqami, dan sun san wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Duk abin da alqur'ani ya ce gurgudan hali suna siffantuwa da shi. Idza ru'u zikrallah, da an gansu sai a tuna Allah. Wannan su ne zababbu cikin bayin Allah, Allah sa mu cikin su. Wa kiraru ibadillah, mafiya sharrin bayin Allah, almasha'una bin namima, masu yawo da gulma, jinin su kulla, jinin su kulla, almufarriquna bainal ahibba, masu raba masoya, albaguna lil bura'il aib, waɗanda kullum sukan so su samu warkakke da bai ji ya gani ba sai su sa masa aibu, ce masa kaza ne. An yi lokacin da a nan Kano ba a wani wuri ba, in an tambayi gwamnati waye ta zama miki hadari, za ta ce Usman bin Affan ko masallacin Tsore ko wani wuri. Ba ta tunanin cewa ƴan tauri da ƴan daba hadari ne gare ta. Tasirin su wane ne wannan? Tasirin masu ba da report ne, yan security, makaryata, manema kuɗi. Me zan kara musu ma dai? To bala ƙyale saka. To a wato idan abin ya tuko sai ka in ba wata aya ta harare ka ba sai mutum ya fito wani abin ya rasa wani zai faɗa. Tasirin irin waɗannan. Wai sai zan to irin mu nan wurin da muke haɗuwa mai kiyamul laili mai tafsiri mu ne hatsari ga gwamnati. Sabon da ba ta zama hatsari ga gwamnati ko zaman lafiyar Kano ba. Lokacin watsi da aka yi rikici wanda yan uwa na tajrid suka yi, wanda aka yanko kan ikaluka, aka yi hayaniya, aka yi waye, aka yi waye. Akwai bincike na yan security da ya tabbatar da cewa shirin da inyamurai suke da shi a cikin sabon gari a wannan lokacin, makamansu ya fi na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Da aka kwashe a wurinsu daga wancan lokacin zuwa yanzu, raguwa ya ko karuwa ya kara? Duk waɗannan ba hatsari ba ne na security a wurin gwamnati. Sai wanda zai ce Allah ya ce annabi ya ce shine hatsari a wurin gwamnati, saboda tasirin yan security marasa imani, marasa addini, makaryata. Wajen su samu wanda bai je gani ba sai su ce wannan security risk, wani na barazana da zaman lafiya, security risk, wato saboda haka a sa ido a kanka.
A taro karatunka da tafsirinka da hutubarka da wa'azinka da menene duk da menene ɗinka. Amma in daba masu watan ka ko ba wanda yake masa ga arna a Sabon Gari, dogayen motoci suke tahowa su daga Abakaliki, sun fi ƙarfin wata tasha a Kano su je su sauke fasin da sai sun shiga Sabon Gari a ƙofar ofisoshinsu da manyan manyan adaku na ƙarfe da diloli. Me yake ciki? Koken ce, barasa ce, bindiga ce, harsashi ne, mashingan ce, bom ne, ba wanda ya sai bincika su. Amma wai ana zuwa a bincika mu a masallaci. Wai ko masu wannan din wai duk musulmi ne, a sahun gaba ma za su ta karkare. Wani lokacin ba Ahlus sunna, wai Ahlus sunna. Mutum zai riƙe wandansa shi ma ya farke mu ya sa asuwaki a nan ya rijista Ahlus sunnati wal jama'a. Allah yana kallon ku, inna rabbaka labil mirsad. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Kiyaye wannan ranar. A hurdun su dan security ne da aka ce Rafin Daɗi, wanda ya security lokacin su Buhari sun da ibiya ba, yanzu ba yana Katsina ba, ya yi ritaya, babu shi, babu labarinsa. Shinkafa ba dan security ba ne? Waye ba dan security ba ne? Waye ba dan security ba ne ba? Sai kai dan jaririn dan security zaka wa addini sharri, zaka wa masan addini addu'atu ila Allah, addu'atu ila sunnati. Ga kanan ga mu, ga kanan ga mu. Jama'a, sai waɗansu kaɗan daga cikin ɗabi'u na gari wanda ke zan takaita. Dama na cewa malam da zubi lakka ta takaitacciya ce zan yi ta, ba zan yi ta da tsawo ba. Ina kirge mintunan da ni ya zuwa yanzu ban kai minti 50 ba, na yi minti 40 ne da wani abu. Daga cikin ɗabi'un da ya kamata a ce mai yayan uwa akwai alhubbu fillahi, ƙaunar juna saboda Allah, ba dan wani abu da za a ba mu na duniya ba. Kana so na dan ni ina son musulunci, ina taimakawa addinin musulunci. Ni ma ina son ka dan kai kana son musulunci, kana taimakawa addinin musulunci. Kana taimaka masa da dukiyarka, da iliminka, da mukaminka, da gwamnati ɗinka, da chairman da local government ɗinka, da wane ne wane ne ɗinka, duk mukamin da kake da kana taimakawa musulunci ya ci gaba. Muna son juna dan wannan. Allah ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah 'azizun Hakim. Mummunai maza da mata sashen su masoya sashi ne, masu taimaka ma sashi ne. Ubangiji ta ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai taimakon junan su, in ba ku yi haka ba ko mummune fitina da ma za ta kasance a ban kasa da fasadi. Dan Allah ɗan security musulmi, wai babu yan security kirista? Me yasa ba ku kama shugabannin OPC ba? Akwai yan sanda kirista, akwai mobile police kirista, akwai SSS kirista, akwai dukkan wani intelligence na gwamnati da waye kirista. Amma duk sun rufa wa ƴan uwansu baki, sun rufa musu asiri wanda sun karya doka a ƙasa. An san sun karya doka, ba wai za su karya ba ne ba. Ƴan OPC ba wai sun za su kashe mutane ba ne gobe da jibi, sun kashe bare da bare wancan kuma suna shirin kashewa gobe da jibi, amma ba a kama kowa daga cikinsu ba. Yan Bakassi Boys haka, dukkan wani tasiri tsakanin Lagos da waye da Niger Delta duk suna nan suna yi, amma ɗan uwansu ba su rubuta komai a kansu ba. Ko kuma mummunancin ku da imanin ku da sallar ku da azumin ku duk bai sa ku kare mutuncin yan uwanku musulmi ba. Ba wai ku faɗi laifin su ba, a'a, wai ku ƙage ma kuke yi abin da ba su yi ba. A duba ya ko Musa a ce waɗanda ta'adda ne, mutum da matansa da ƴaƴansa da jikoki, nan da wani lokaci ma zai fara su taɓa kunne, to yayi ta'addanci wa zai kashe ƴaƴansa da matansa da jikokinsa? Ga ƴan ta'addatan ƴan banza a Lagos, wanda mutum a garin da aka haife shi, a garin da aka yi cikinsa, bai san kowa ba sai bakin mai da tsiya da tabar ruhi da kucin. Amma sai a zo wai malaman addini su za a zo a yi wa ta'addanci.
Duk wannan kafin gwamnati ta raina muke mana wannan wulakanci, wallahi ma'aikatan tsaron mu ne musulmi su suka kunyatar da mu, suka tozartar da musulunci. Kuma wallahi Ubangiji na nan na sauraron su sakamako. Musulunci an gina shi akan san juna da ƙaunar juna. Kafin ka zama ɗan security ka tana kai mummuni ne, bayan ka zama kuma kana nan a matsayin mummuni, kuma so kake ka mutu kana mummuni, kuma so kake ka mutu da kalmar shahada ba kalmar ɗan security ba. Kuma su ɗan jari hujja da suka saka kake musu laiburanci, kake tabbatar da manufarsu ta siyasa da tsiyatakunsu, za ka tsufa ne sai a maka ritaya, ka koma kana cin fansho da garatuti da zage-zage. Kuma wani za ka dawo a lokacin za ka riƙa halartar masallaci ka riƙe tarbi mai ƙwaya 30, dan idan ka mutu bai maka sallar gawa. Mu tsaya a kan kabarin ka mu roƙa ma gafara yadda manzo Allah ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbih fa innahu al'ana yus'al. Ina tsayar da kai da wani amfani istighfarin mu za ta yi ma in dai baka da kyau tsakaninka da Ubangijinka? Ba ku rubuta komai akan barna sai akan yan uwanku musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Misalin mummunai wajen kaunarsu da juna da taimakon juna da tausayawa juna kamar misalin gangan jiki ne, idan gaba ɗaya ta kamu da cuta sauran gabbai sai su ansa wajen jin radadi. Haka wani hadisin ya ce al-mu'min lil-mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mummuni da mummuni kamar gini ne wanda sashi ke ƙarfafa sashi. Bangon gabas na ƙarfafa na yamma, na yamma na ƙarfafa na gabas, haka na kudu da na arewa, haka tsakanin blok ɗin ƙasa da na sama da na ƙasa da na tsakiya duk suna ƙarfafa juna. Sannan manzon Allah ya haɗa tsakanin yatsunsa haka dan buga misali. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala yaqulu yawmal qiyamah, Allah zai faɗa a ranar tashin kiyama ya ce mai ainal mutahabbuna fi jalali, ina masu ƙaunar juna saboda ni, kana so na dan ina son musulunci, ina son ka dan kana son musulunci, kila baka san ni ba ban san ka ba, in zaka cutu zan kare ka ko da baka sani ba, ban buƙatar ka sani, ina neman sakamakon wajen Allah. In zan cutu zaka tsare ni, zaka kare ni, ko da baka san ko da ban sani ba, baka bukatan godiya ta, kana neman sakamako wajen Allah. Ina masu wannan ƙaunar juna dan Allah, al yawma uzilluhum yawma la zilla illa zilli. Allah zai ce a yau zan musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwa ta. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Daga Abu Hurairah Allah ta kare da gare shi, manzo Allah ce man sarrahu an yajida halawatal iman falyuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Duk wanda yake son ya samu zaki da dandanon imani ya kaunaci mutum ba dan komai ba sai dan Allah, dan yana son Allah yana son manzon Allah. Wannan hadisi Hakim ya rawaito shi, sahihi ne. Hadisi na gaba daga Abdullahi dan Amr, manzon Allah ce khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibihi wa khairul jirani inda Allah khairuhum li jarihi. Wato duk a cikin abokanai, a gurin ɗin abokanai wanda Allah ya fi so, wanda ya fi kyautatawa sauran abokanansa. Duk a group na makwabta su huɗu ko biyar, wanda Allah ya fi ƙauna wanda ya fi kyautatawa sauran makwabtansa. Sannan a wani hadisin na gaba daga Abdullahi dan Umar, daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya kare da gare shi. Wancan da ya wuce Tirmidhi ya rawaito sahihi ne. Wannan ne zuwa Mu'adh bin Jabal, Allah madaukakin sarki ke cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabazirina fiyya. Kaunata ta wajaba, ta sauka, ta tabbata lil mutahabbina fiyya, ga wanda suke son juna saboda ni, wal mutajalisina fiyya, masu zaman tare saboda ni. A nan gurin duk ga mutane, ba wanda ya zo nan dan ya karɓi kobo ko naira ko wani abu. Kowa ya zo dan Allah, dan a faɗa masa mai Allah ce wa manzon Allah ce. Wancan daga Mandawari, wancan daga Jakara, wancan daga Kofar Wambai, wancan daga Rijiyar Lemo, wancan daga ina ne, wurare daban-daban. Julus min ajli Allah ta'ala, min ajli as-sama'i ila kalamihi wa hadith rasulihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zama dan aji ayoyi da kuma hadisan manzon Allah. Haka kuma almutazawwirina fiyya, masu ziyartar juna saboda ni, walal mutabadilina fiyya, masu musayar kyauta saboda ni. Yau wannan ya ba wancan kyauta, gobe wancan ya bai wancan. Wannan hadisi Imam Malik rawaito shi da sanadi sahihi. Abu na biyu a wannan babi, tawadu'u. Abinda ake nufi da tawadu'u shine ka daina ganin kana da fifiko akan wani, ko da akwai fifiko. Sannan Karɓar gaskiya daga duk inda ta zo, ko da daga wanda kake ganin bai isa ba, in dai gaskiya ce ya faɗa, to a sa'ilin ya isa a yi tunda ya faɗi. Wannan shine tawazu. Hadisi ya tabbata daga Iyad bin Himar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafqara ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Allah ya yi mun wahayi cewa ku yi tawazu har ya zanto wani bai wa wani alfahari ba, wani bai girman kai ga wani, bai zalunci wani ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisin da ba riwayar Muslim da Tirmidhi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, manzo Allah yake guda uku ɗin nan suna nan yadda suke, ma naqasat sadaqatun min mal, babu yanda za a yi sadaka ta ragu, saboda babu yanda za a yi dukiya ta ragu saboda sadaka. Wato zakka ba ta kawai dukiya. Eh, kana da 40,000, 80,000, ka fitar da 2,000, a lissafi za ka ga sun koma 78,000, amma ba ta ragu ba, ƙaruwa za ta yi. Eh, wanda yake da 80,000 bai fitar ba yana ganin ya fi yana da 80,000, amma kan ce za ta yi hasara. Kai sai Ubangiji ta'ala ya ɗora maka matsala ta 7,000, yanzu kuma ka kashe, ka fitar da 2,000 a cikin 80,000, saura nawa? Saura 71. Shi wancan da yake fitar da zakka sai Ubangiji ya ɗora masa matsala ta 25,000, matsala ta 25,000, yanzu saura nawa kenan? Saura 65. Dukiyar wa take nan ta wata rasu. Da haka Allah ta yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Dukiya ta riba ha kuma dukkan wata dukiya ta zalunci, Ubangiji na tafiyar da albarka ta ne, amma sadaka ku haɓaka dukiya, albarka take tabbatarwa ta. Ko da a lissafi bata karu ba, amma hanyoyin kashe ta sai Allah ya toshe maka su, ya sauke maka hasara da matsaloli na rayuwa. Ɗaya kenan. Na biyu, wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Allah baya karawa wani bawa da ya zanto mai rangwame da afuwa in an masa ba daidai ba, fa sai izza zai kara masa, fa sai buwaya da kwarjini Allah ke karawa bawa. In aka zage ka, aka maka kage, sai baka rama zagi irin yadda aka maka ba, baka yi asariya irin yadda aka maka ba, sai Allah ya kara maka izza. Wanda suka zage ka kuma ya zanto an kai su makabartar tarihi, babu ga su a raye a ban kasa, amma ba a zan dure su ko a unguwarsu. Sannan na uku, ma tawaba ahadun illa rafa'ahu Allah, ba wanda zai tawazu ba sai Allah ya ɗaukaka matsayinsa. Dan haka in kana da ilimi, in kana da mulki ko dukiya, ka zama mai tawazu. Manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisin daban daga Sauban, yake cewa man mata wa huwa bari'un min al-kibri wal ghululi wad dayyin dakhala al-janna. Dukkan wanda ya mutu yana warakakke daga cutukan nan guda uku. Cuta ta farko girman kai, cuta ta biyu gulul, shine gulul ka ɗauki dukiya ta ganima kafin araba, ko dukkan amwalul amma, dukiyar kasa kafin ai kasafinta a ce kaza naka ne sai kai kawo. Sannan kuma addai da kuma wato baki. Dukkan wanda ya mutu yana mai waraka daga waɗannan al'amura guda uku, to zai shiga aljanna. Hadisi ne sahihi, Tirmidhi ya rawaito shi. Abu na ƙarshe da zan dakata a kansa, ya uwa, ikhlasi. Ikhlasi shine yin abu dan Allah, ba dan samun wata manufa ta duniya ba. Dukkan abin da za mu yi shi dan Allah. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Ala lillahi ad-dinul khalis. Ikhlasi yana mayar da abu kaɗan ya zama mai yawa in ya shiga cikin abu, abu mai yawa kuma ya mayar da shi ɗan kaɗan in an cire shi daga cikin abu. Ikhlasi shine baka neman yabon wani ko kyautar wani wajen ayyukanka da kake na addinin musulunci ko na da'awa ko da kuɗinka ko da mulkinka. Duk abin da zaka yi kana neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala ne kadai, ba neman mukami ko matsayi kake ba. Da yan kasuwar mu, da yan siyasar mu, da malaman mu, da kowa da cikin mu akwai buƙatar ya zama yana da ikhlasi cikin al'amuransa. Mutane za su yi takara da kai, su kalubalance ka, amma in kana yin abinka dan Allah sai Allah ya ɗora ka akan su, babu yadda za su. Amma in ka ce kai ma bari ka yi yadda suke yi, to shikenan sai ya zanto kai da su waye wani ƙarfi ne. Amma in ka fi su ikhlasi, tabbas ka fi su ƙarfi, ko su nawa ne. Ya ƴan uwa, wannan kalma da muke so mai da ita ce ta ƙarshe a ban kwana da zan yi da ku, don saboda gobe ɗawar haka bana nan.
Yadda na faɗe ta haka haka na maimaita ta rana ta yau a cikin garin Bauchi ga ɗalibai da muke karatu da su na ilimi. Yadda abin yake a rubuce, sai dai kawai salon magana ya canja daga gari zuwa gari, da kuma ƙarin bayani a wani wuri gwargwadon yadda ƙwaƙwalwa ta bayar da kyautar abin da aka haddace tun da. Ina muku nasiha da neman ilimi, ba na nufin ɗaiɗaikun ku, hatta malamai daga cikin masu da'awa tun cikin mu. Kar ka taɓa jin cewa dan kana wa'azi ana maka tafi ana kabbara ka kai wata matuƙa da ka fi ƙarfin ka sauraruwa ne, kai ka zama shekul islam ɗin zamanin ka. Dole muna buƙatar ilimi, muna buƙatar bincike, muna buƙatar sauraron ƴan uwan mu ɗaliban ilimi. Ilimi ana samun shi ne ta wurin wanda ya ɗara ka shekaru da kuma ilimin da yawa, da kuma wanda yake tsaranka ta fuskar shekaru ko matakin ilimi, kai da wurin wanda yake kasanta ta fuskar shekaru ko matakin ilimi. Lokacin da naje jami'atul islamiyya ban san komai ba game da rabon gado, kuma ba za a karanta rabon gado ba sai mun je shekara ta 4 lokacin fita. Na samu wani ɗalibi ɗan uwana abokina wanda in an yi jarabawa ni ina sama da shi, shi yana ƙasa da ni, amma yayi karatu a gida tun kafin ya je makaranta, mutumin Chad ne. A wurinsa na karanci masail na rabon gado, na fahimce su sama da lakcar da ake mana a cikin jami'a. A lokacin da na ɗauka cewa ai abokina ne kanmu ɗaya, kuma ma in jarabawa mu ta fito na fi shi qualification mai kyau, da na yi hasaran abin da yake tare da shi na ilimi. To kada mutum ya ji cewa kawai dan yana wa'azi ko dan yana karantarwa ko dan ina Bulugul Maram ko Riyadus Salihina ko dukkan wani littafi ko tafsiri ko hadisi, in ɗauka cewa kawai na je magaryan tikewa na fi ƙarfin ilimi, na fi ƙarfin ilimi. Lokacin da na sami jami'ar Madina a shekarar 1989, a cikin wata makamancin wannan na August, aka yi taro na bankwana da ni a jami'ar Bayero, a masallacin jami'ar Bayero, a wani lokaci da safe ƙarfe 10. Daga cikin waɗanda suka je wurin suke faɗa, ai babu abin da Ja'far zai karo yanzu a Madina sai dai je ya samu takardar shaida. Su a iyakacin ganin su a wannan lokacin Ja'far ya zama wahidu da hari, amma ni na san ƙarya suke, dan ni na fi kowa sanin kai. Na ƙyale dukkan wannan zantuttukan ne ya tafiya ta, da na biya musu ina nan jahili kamar su. Yau shekara 10 da wannan gashi kuma zan ƙara tafiya karatu. Waɗansu kuma suna nan suna cewa wai neman takardar shaida ne, ba wata neman takardar shaida, neman karatu za a nufi sabilillah. Dan na tabbatar ko shakka ba na yi, zan karu a ɓangarorin ilimi masu tarin yawa a wurin ko abokanai na da za mu yi makaranta tare da su ko ballantana ko malamai. Abu na biyu, mu zanto masu tawazu, mu daina rutuwa da yabon mutane gare mu ko zugar su gare mu, musamman awam. Abinda muke cutuwa a ƙasar Hausa, dukkan wanda yake da ƙarancin fahimta da zaƙin baki, to sai mabiya su zuga sai ai ya fi ƙarfin ya ƙara karatu, shi kenan sai ya mutu a haka. Yayin za a daina ne kabbara da komai da komai zai wuce, sai maganar ilimi tsantsa. Magana ta wannan lakka da muke kuna kabbara hamasa ce a lokacin tukhatibul awaqif, kana kallon wato a lokacin ba zuciyar dan adam kake wa magana ba, wato kana mukhataba ne da atifa, wato kana mukhataba, wato zukata kake wa magana ba hankali ba, zuciyar dan adam kake wa magana ba hankalinsa ba. Ka zaburar da shi yana, ka zaburar da shi yana. Akwai kalmomin da idan ka faɗa za a zabura, in ka dama kuma ka sa a yi lakwas. Wannan ɗan siyasa ya iya su ko da bai iya karanta ahalari ba kafin malamin addini ya zo ya yi. To waɗansu da sun gwarance wajen wannan sai suke maka malami. To duk wanda aka yi wa wannan, wallahi tallahi an cuce shi. Kar mutum ya taɓa jin cewa ya fi ƙarfin ya ƙara ilimi, zai cuci kansa. Kuma Imam Malik ibn Anas ke cewa ban fara karantarwa ba sai da malamai dukka mutum 70 suka ce ai ya isa haka, ya kamata a zauna a ci gaba da karantarwa. To mu yanzu ba malamai ne suka ce mun isa ba, kawai jahiliya cikin gari suka ce kai wani ba ta masa, sai ce ta wallahi gaskiya suka ku ba ta mata fa. Ko ba inda mutum zai rubu irin an tafi ɗin nan za a yi lacca kawai, idan mutum ya ga dama sai fito ta nan tsakiya, kafin ya zo nan kowa zai fita barke da kabara. Wallahi sai mutum ya ɗauka ya nuna kuma bai nuna ba. Allah ina faɗa muku gaskiya tsakanina da Allah. Abu na uku na ƙarshe, mu yi ittizani. Ittizani shine auna al'amura daidai wa daidai. Akwai laccoci na zaburaswa, na caji da harraka mutane.
Wannan suna da muhimmanci, amma ba su ne ake mayarwa aiki na dindindin ba, lokacin su a yi su. Akwai kuma uslubi da ake kira uslubu ta'alimi, karantar da mutane, sanar da su matsaloli na aqida, matsaloli na ibada, matsaloli na akhlaq da ɗabi'a ta gari da halayya ta gari, kimsa musu imani da takawa da tsoron Allah da ikhlasi da tawazu'u. Wannan shine aiki na dindindin. Ya kamata shine zai ɗauki kashi 80 cikin 100 ko 85. Wancan ɓangaren na zugawa da harrakawa ya ɗauki kashi 10 ko 15. Shi sai in buƙatar ta taso ake yin sa. Ba a mai da wannan ya zama shine da'awa, amma da yawan mu mukan ɗauki wannan ɓangare na harantawa shine da'awa. Wannan kuma yayi ne ake. Akwai lokacin da ake yin sa, akwai lokacin da ba a yin sa. Amma ilimi, duk wanda ka gina akan ilimi ka tabbatar da shi ba zai tafi ba. Amma ya kamata a ce duk inda aka taɓa zuwa aka yi wa'azi, to kuma bai kamata bid'a ta sake koma ba. Amma in dai aka yi wa'azi kuma ba abu wa'azi da ilimi ba, sai bid'a ta koma. Shekaru 4 ko 5 muka je Potiskum ni da Malam Abdul Wahab. Zuwan farko muna wa'azi ana zagin mu ana jifan mu saboda dandazon ƴan shi'a da ke wurin. Ina wa'azi ana cewa ƙarya ne, ba na kallon wanda yake wannan magana, ni ina ci gaba da magana ta. Malam Abdul Wahab ke cewa in shine ai wa'azin an tashi kenan daga wannan lokacin. Da muka sake koma na ɗaya na biyu, garin sai da ya gyaru, sai da aka rushe waɗansu makarantu na shi'a. To amma tunda aka baro garin babu wani wanda zai dasa mutane akan ilimi. Yanzu bai fi sati ba Zakzaky ya koma ya sake shimfiɗa shi'a a garin. Yan garin nan yanzu ne suka tara masa miliyan 2 da fulotai a cikin garin Potiskum, har ana cewa Madinatu Shi'a. Misali da nake babu na wa'azi na zaburarwa da bambancin sa da ilimi. Mu ji tsoron Allah, mu yi komai saboda Allah, mu kalli menene daidai a matsayin mu na malamai masu wa'azi, ba menene kawai wanda suke sauraron mu suke so ba. Duk abin da kuke so in ba shine daidai ba, mu wa'azi kamata ya kauce masa, malami ya kauce masa, ya kallo muku menene daidai ya gina ku a kai. Amma ba kawai wanda ya za su ce kaza za a yi, ya kamata a yi kaza, shike nan a zabura a yi ba. To an daina magana ta ilimi kenan.
Ita kuma abin da take cewa, abin da yasa na so ita kawai in faɗe ta, saboda ina jin tsoron mai ita kada ra'ayin ta tsine ya shiga jikinsa, kuma daga ganin su kasan dan uwanmu ne da yayi karatun allo, dan tambayar ma da ajami yayi. Wai shi tuhumar da yake yi shine dan me yasa annabi yayi Isra'i da Mi'raji a Makka, kuma amma ayar abin nan suratul Isra ba ta sauka ba sai a Madina, da wani abin da yayi kama da haka. Malam, cikin tambayoyin nan akwai waɗanda su kuma suka ja hankali cewa don Allah ku dawo da abin nan tsari da ake yi na canjin kutuba daga wani masallaci zuwa masallaci. Kai, cikin tambayoyin nan har akwai wanda ya kawo wata jarida da take tuhumar malam cewa baya halartar a mitin na Hisba Board lokacin yana cikin kwamiti din, amma wai wata jarida ce take faɗa, kuma shi watakila ko ya dame yana son malam ko ya masa bayani ko dai ba zai yi bayanin ba, amma dai ina so dan ya ji cewa na lura da abin da shi ya rubuta da kuma tambayoyi masu dama. Malam, idan ka ɗan ji bayanan nawa, nake so ka ɗan tsinto 'yan bayanai daga ciki, ka ɗan ba da ɗan gajerun amsa kafin a yi addu'a a tashi. Salamu alaikum.
Mun fahimci maganar ka. Sakon ya isa, saƙon ya isa insha Allah. Jazakallahu khairan. Ina ga abu guda uku zan yi magana da su a taƙaice. Abu na farko wanda ya magana akan ƙwallo, dan ina ga tana da alaka da wannan, tunda wani abu ne da shi ma ya taimaka wajen lalacewar mu, kuma lalacewar mu a addinance da tarbiyyance ita ke taimakawa wajen jefa mu cikin wannan hali na kuncin rayuwa da muke ciki. Babu yadda za a yi musulmi ya riƙe dokokin Allah yana yi, kuma ya kasance wata musiba ta zo ta mamaye al'umma gaba ɗaya irin wannan. A hakikanin gaskiya, ƙwallon ƙafa, ko dole sai kun yi surutu. Ƙwallon ƙafa wato aba ce da ake taimakawa wajen rushe tarbiyyar mutane da ita a yau. Kuma ababai da suke na fasadi na ƙwallon ƙafa da suke faruwa a cikinta suna da yawa. Inda a ce ƙwallon ƙafa za a yi ta ta yadda tufafi zai rufe al'aura, al'aura ba za ta bayyana ba, kamar a ce mutum daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa yana rufe, to ta halatta.
A yi da dogayen wando kenan, ko da gajeren wandon da ya wuce gwiwa, amma cinya tana bayyana, bayyana cinya kuma al'aura ne, bayyana al'aura kuma haramun ne. Sannan kuma a wajen kallo akan cakuɗu maza da mata, ba a cewa wato ba maza ba mata, cakuɗuwar maza da mata shi ma haramun ne. Sannan kuma akan yi gaba tsakanin supporters na wannan team ɗin da kuma supporters ɗin wancan team ɗin, har a yi kashe-kashe da yanke-yanke, wanda duk abin da zai haifar da gaba tsakanin musulmi biyu to haramun ne shi wannan abin, dan yana ɗaya daga cikin manufofin musulunci haɗa kan mutane ba ɓarke su ba. To mutane ko sukan yi matsananciyar gaba tsakanin magoya bayan wannan team da na wancan. Abin takaici, a da a nan da daɗɗiyar gabar da aka daɗe ana yi ta ƙwallon kafa ita ce tsakanin supporters na Racca Rovers da kuma Works Golden Star a da kenan. Amma a yanzu sai ka ga ana gaba, wannan yana goyon bayan Barcelona a ƙasar Spain, wancan kuma yana goyon bayan Arsenal ko Manchester United a Ingila. Shi ba a Spain din bai ko ba a Ingila yake ba, kuma su ba su san shi ba, ruwansu da shi. Amma nan gurin yana gaba da wani, shi ma wancan din yana gaba da shi akan abu na shirme. To kaga wannan gabar haramun ce. Sannan kuma akan yi tata gwargwadon girman ƙwallon da za a buga ko kuma mashahuran tim din, tsakanin wancan tim da wannan tim akan yi tata a waje ta miliyoyin kuɗi, a gida ta dubbai, wanda wannan ma haramun ne. Sannan idan za a yi shahararriyar ƙwallo akan tozalta salloli, ba a yin su, da wuya dai mutum ya yi la'asar, domin idan za a yi shahararriyar ƙwallo dole ka je stadium alal akalli ƙarfe 3 ko 2:30. Kaga a wannan lokacin ba a yi la'asar ba, ko ba za ka samu sukunin yin ta ba a cikin stadium, ko ba za a dawo gida ba sai bayan lokacin magariba ya wuce. Inda a ce lokacin da ake cikin ƙwallo sai la'asar ta yi, to sai referee ya busa cewa to za a tsaya a yi sallah. Idan an kammala sallah to sai a ƙarasa. To kaga a nan ƙwallo ta halatta in za a yi wannan. To amma ba a yin wannan. Kuma na sha faɗawa ‘yan uwa cewa idan muka lura, ƙasashen da suka fi kowanne iya ƙwallo a duniya su ne Brazil, kuma suna ɗaya daga cikin mutanen da suke da koma baya ta fuskar tattalin arziki, don tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa bashi a duniya, bayan ko su suka fi kowa record a football club, a football ba wanda ya fi su inda a ƙwallon kafa ne. To wannan kenan. Da haka dai ya kamata yan uwa musulmi musamman manufar da Allah ya halicce mu dan ita. Allah bai halicce mu dan wasa, bai halicce mu dan ibada. Shi wasa amrun ne tare, kuma an iyakance shi ta cikin inda ya halatta. Da haka hasara ce a addini, hasara ce a duniya, mutum ya zama shahararren dan ƙwallo ko dan kallon ƙwallo. Wannan hasara ce, da haka ya kamata a yi hasara. Abu na biyu daga cikin ababen da ya kamata a ce na yi magana a kansu, maganar da wannan bawan Allah ya yi na cewa wani ma'auni za a lura da shi dangane da mutumin da ya kamata a zaɓa. Ina jin wannan majalisa mai albarka, majalisar ta'awun, kafin zaɓe mun yi iyakacin namu abu da za mu iya yi, kuma da yawa daga cikin ku shaida ne wajen bayyana muku ‘yan takara da ya kamata ku zaɓa da siffofinsu ba da sunayensu ba. Waɗansu mun ambaci suna, waɗansu kuma galibi siffofinsu muka bayar. Sannan mukan ba da waɗansu wato mukan ambace su da siffofinsu ne, kuma har gobe akan haka muke cewa duk wanda yake da sifa iri kaza, yake da sifa iri kaza, shi ya kamata a zaɓa. Alal misali, cikin bayananmu a baya mun taɓa ce muku idan an tsaya da musulmi da kirista, musulmin nan ko ɗan ɗariƙa ne, ko ɗan Tijjaniya ne, ko ɗan Ƙadiriya, wa za ku zaɓa? Wa muka ce ku zaɓa? Musulmi, ko ɗan bida'a ne, ko ɗan Ƙadiriya ne, ko ɗan Tijjaniya ne, ko muƙaddami ne, lallai shi za mu zaɓa, ba za mu zaɓi kirista ba. Wannan aƙidar mu ce da muke fatan Allah ya rayar da mu ya kashe mu a kai. Ba yanda za a yi mu ce a zaɓi kirista a ƙyale ɗan ɗariƙa. Sannan sai muka ce muku idan an haɗu tsakanin ahalus sunna da ɗan ɗariƙa, wa ya kamata a zaɓa? Ka gani kun faɗa da babban sauti. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina. Mun riga mun faɗi wannan. Sannan muka ce idan Ahlus sunna da Ahlus sunna suka tsaya kuma sai a tantance wa ya fi kusa da gaskiya, wa ya fi riƙon amana, wa ya fi jarumta, a zaɓe shi. Idan duk ƴan ɗariƙa suka tsaya sai mu duba mu ga wane ne ɗariƙar sa take akwai dama dama, gabasa da Ahlus sunna akwai ɗan dama dama, gabasa kila 50 cikin 100, Ba baya daidai da wanda yake 60 cikin 100 ko 70 cikin 100 ko wanda yake 100 bisa 100 yana gaba da sunna. Kaga sai mu zaɓi ɗan ɗarikan da yake mai sauƙin hali, mu ƙyale daskararren ɗan ɗarikan da ɗarika ta daskarar da kwakwalwarsa, ba yadda za a yi mu zaɓe shi. Tun daga mai dama dama, ka san dai kan da baki kirin ai gara baki baki. Ina jin dun ban faɗi wannan, kuma akan haka muke har gobe. Illa iyaka na tabbatar majalisar wannan a shirye take wajen sake buɗo da waɗansu hanyoyi da salo na kwatanta muku 'yan takarar da ya kamata ku zaɓa a dukkan matakin zaɓe. Waɗansu sun zarge mu, sun rubuto mana takardu cewa kun sa mun zaɓo waɗansu mutane sun ba mu kunya. Wannan ba laifin mu ba ne ba, daidai ɗinsu muka gani muka ce ku zaɓe su. Ba mu da wata tabaro na hangen nesa, wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan, ba mu san me zai yi gobe ko jibi ba. Kuma wannan idan ma ɗan takara ɗan siyasa ana tsammanin na gaske ne aka faɗa ya zo ya wani abu na kuskure, ni na ga wannan ba zai fi ba da mamaki ba. Ina ga waɗansu daga cikin malaman da suka wuce da su ake yi kuma daga baya suka canja, wanne fi ba da mamaki? Na malaman shi fi ba da mamaki. Waɗansu ɗan abin da suke ɗauka na albashi a wata ko allowance da suke karɓa a wata shi kaɗai ya juya musu manufa. Allowance da za a bashi, kujerar Makka ko umara ta juya masa manufa, ya manta da manufar da ya kururuwa jiya a kai, har aka riƙa kafa waɗansu hujja da maganganunsu na baya. A yau ba wanda ya isa ya kafa mana hujja da maganganunmu na baya. Wannan yana daga cikin ni'imar da Ubangiji ta'ala ya mana, kuma muke fatan ta ɗore akan haka. Saboda haka insha Allahu ta'ala za mu bi hanyoyi daban-daban da salo daban-daban idan lokaci ya yi. Ko muna nan muna shiri sosai a ƙasa idan lokaci ya yi na kwatanta muku wanda ya kamata ku zaɓa. Idan na da ne ya kamata ku zaɓa za mu bayyana muku. Idan wani ne ya kamata ku zaɓa za mu bayyana muku. Na daɗin na kowane mataki, tun daga matakin shugaban ƙasa har mataki na gwamna har mataki na 'yan majalisa na tarayya har na jiha har sanat, duk za mu bi iyakacin ƙoƙarinmu mu yi ƙoƙarin yaƙar son zuciyarmu. Wato mu ga wane ne zai fi wa al'umma amfani ba mu kaɗai ba. Ba mu damu da ɗan takarar da mu zai wa amfani a matsayin mu na majalisar ta'awun ba. Muna neman ɗan takarar da zai wa al'ummar musulunci amfani gaba ɗaya. Ko da mu ya bakanta mana, in yawa al'ummar musulunci amfani to shine namu. Amma ko da yayi wa wani gata daga cikin mu, in ya cuci al'umma wannan ba namu ba ne ba. Kar ku ɗauka muna gina alaƙar mu ne akan mun samu ko ba mu samu ba. Wallahi tallahi Allah ya sani abin da muke ƙoƙarin gina alaƙar mu akai, an yi daidai ko ba a yi daidai ba, an yi adalci ko zalunci akai. Akan wannan manufa muke kuma ba za mu jinye ba da izinin Ubangiji. Dangane da tambayar da wani ya rubuto, maganar da wata jarida ta buga, ni ma na ga wannan jaridar, na gani a wata jarida ko Jakadiya ko wace ce ta Hausa, na gani a wata jarida cewa wai mun fita daga Hizba, dama ai ba ma zuwa mitin, ba ma kaza, ba ma kaza, ba ma kaza. Ban yi magana akan wannan ba in banda wannan ya tambaya a halin yanzu, saboda ba dukkan karen da ya haushi ba ne zaka jefe shi. Idan duk karen da ya haushi zaka jefe shi, duwatsun duniya za su kare, karnukan kuma su daina haushi. Da haka sai ka ƙyale su ta haushin su. Kuma duk lokacin da kai kare yana maka haushi baya iya matsowa kusa da kai ne. Eh, baya iya matsowa kusa da kai. Har ma mun ji akwai waɗanda suke wai ƙoƙarin su tara waɗansu bayanai, su ce kaza, su ce kaza, da inda suke yin mitin da ofishin gwamnatin da suke zuwa su yi mitin duk mun san su, da irin bayanai da suke tsarawa da wanda za su gabatar da wanda za su faɗa duk mun san su. Amma lokaci bai yi ba ne mu yi magana akan su. Amma abin da zan iya cewa shine, in ni Ja'far bana zuwa mitin na Hizba, sai na janye tun da bana zuwa mitin ɗin Hizba, wannan mutunci na yi ko rashin mutunci? Ni ne bana zuwa mitin, sai na ga bana kyauta bana zuwa mitin. To tun da ba zan iya ci gaba da zuwa mitin ba, sai na rubuta takarda na ce a yafe min, ba zan iya ci gaba da zuwa mitin ba. Dan Allah wannan mutunci ko rashin mutunci? In tsaya in ci gaba da zuwa, in je in karɓa allowance ɗin da ake bani yadda ake biya kowa. Ni fa allowance ake bani ba albashi ba, kuma allowance din monthly allowance wanda ka'ida in an saka ka cancanta a kowane wata a baka, ko an yi mitin ko ba a yi mitin ba, kana da wannan haƙƙin. Duk da haka sai na ga bai cancanta ba in ci gaba da karɓa tunda bana zuwa, a bisa ga yadda jaridar ta faɗa bana zuwa, na ji bana zuwa. Da haka sai na rubuta takarda na ce dan saboda kar in ci gaba da karɓar kuɗi na leburancin da ban yi ba. Waɗansu suna nan ba sa zuwan kuma suna karɓa, kuma suna nan ko mun san su. Sannan ba wannan ne kaɗai ba, yau shekara 6 ina zuwa mitin a Zamfara. Wai can ma sai aka sake tura waɗansu wakilai, duk wannan waɗansu 'yan kanzagin gwamnati masu neman gindin zama ta yadda za su yi mutunci ko dai a wajen wani kwamishina ko a wajen gwamna kansa ko kuma a wajen shugaban majalisa. Wai sai suka tafi, wai suka tafi Zamfara, wai a je a kawo musu rekod na zuwa mitin dina. So nawa nake zuwa mitin, so nawa ne ban je ba.
Wai duk wannan za su yi amfani da shi su buga a jarida. To bari in ƙara tuna musu, ya kamata su je Bauchi ma, kuma ya kamata su je Jigawa ma, dan duk ina cikin kwamitocin waɗannan jihohin. Lokacin da na rubuta na bar na Kano, daidai wannan lokacin a rana ɗaya takarda ɗaya na rubutawa na Kano da na Jigawa duk gaba ɗaya. Ban manta ba da waɗanda suka je wajen gwamna suka ce masa, kaji Malam Jafar ya fita, gwamnan Jigawa kenan. Sai ce to ku sai ku zama abin tambaya, in dai Malam Jafar ya fita daga cikin ku, me yasa ya fita? Yace musu haka, ya ce sai ku binciki kanku. Waɗansu daga cikin sarakuna na jihar Jigawa, daga cikin iyaye masu ƙoƙari, suka sun nuna damuwarsu kaza kaza da sauransu kan cewa bai kamata haka ba da sauransu. Alal akalli an nuna maka wani kwansanin ko wani abu da sauransu. A Bauchi haka har yanzu har gobe, da Allah sai su koma can gurin su tara irin wannan bayanan da za su taimaka musu sai da idan na zo zan tsaya zaɓe, to sai su rushe ni. Kaga sai su rushe ni, sun mun tsiyar. Ko ba haka ba? Sun riga sun gama da ni. Ina ganin wannan zai taimaka musu wajen kayar da ni a zaɓe lokacin da zan tsaya a takara ko a Gwale local government ko a wani abu. Duk waɗannan maganganu abin da yasa ban damu da su ba, wallahi na riga na san waɗansu karnukan farauta ne suke yin su, waɗansu marasa manufa, waɗansu yan gutsuru tsoma, shi ne kawai amfanin su, kuma ba su da wani aiki sai munafunci. Da shi suke ci, da shi suke sha, da shi suke yin mota, da shi suke zuwa Maka, da shi suke dawowa. Munafunci, tsegumi, kinibibi, gutsuru tsoma, shi ne aikin su. To wannan sai ka ƙyale su su ci abinci ta wannan hanyar. Idan ya so ranar tashi kiyama a tambaye su kowace loma da suka kai bakin su, wani leburanci suka yi aka ba su kuɗin da suka kai ta bakin su, ƙarya da ƙage da munafunci ko me suka yi. Kuma irin waɗannan su suke jawowa ita gwamnati kanta musiba, su suke jawowa gwamnati waɗansu musifun, su ne maƙaryata, su ne masu tsegume. Wallahi duk waɗannan na gansu, na karanta jaridar tun da daɗewa, wani ma ya same ni a gida. Amma ni abin da nake so shine tunda har suna wannan aikin, da Allah su ci gaba da yi, ni ban roƙon su su fasa. Ka san shi baki ya san abin da zai faɗa, amma ko bai san. Sannan in ka bi sawun wani, shi ma wannan wani ba zai iya bin naka sawun ba. Sannan in ka tara bayanai akan wani, kai bayanan da za a tara akan ka, billahi lazi sai mai littafi. Na rantse da Allah, kuma dukkaninsu na gaske, bayanai na gaske. To amma wannan ba maganar ake mu muna maganar ya za a gyara al'umma. Ubangiji ta'ala ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata.